Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah, kamar yadda za ku saurari karatun littafin Sahih Bukhari daga Maulana Faruk Ibrahim Makari. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. To fatan za a yi sauraro lafiya. A kuma saurari inda Prof ya taɓo muhimman batutuna akan wasu halaye da muke ciki a Najeriya, wanda kuma ya danganta da talaka, ko kuma in ce ma mafi akasari akan talakawanmu Najeriya, wanda kai uzubillahi wasu maganganun ma dai sai a hankali, duba da irin zaluntar bayan Allah da aka yi. Allahu akbar. Da sarki talakan Najeriya gatan shi Allah. Amma dai ba tare da cika ku da ɓata lokaci ba da surutai, za ku ji yanda Prof ya yi matuƙar jan hankali da kuma ƙarin haske akan yanda al'amurori suka kasance da kuma yanda ya kamata a gyawo a sharo kan al'amuran. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kar ku manta da cewar Halara Media TV ne ke kawo muku wannan karatuttuka. Saboda haka a cigaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa masu amfana baki ɗaya. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ci gaba da karatun Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari. Muna Kitabul Hajj. An ce za mu tashi babi na 134, babu ramyil jimar. Wato, babin da yake magana akan jifa. Jifa abin da Bahaushe ya fi sanin shi da jifan sheɗan, wanda yake a wajen wasu malamai wajibi ne mafi yawa, wato daga malamai wajibi ne, farilla ne daga cikin farillai na aikin hajji. Sai dai farillan a wasu sun ɗauki duka jifan, wasu kuma sun ɗauki a'a jamratul Aqaba wanda yake haifar da at-tahallulul asghar, wanda bayan shi idan mutum ya aski ko ya je ya ɗawafi ya aski gwargwadon wanda ya yi dai, to ya sami at-tahallul. Wasu kuma suka ce duka. Sannan jifan shin bisab'i hasayat, wato da tsakwakwani bakwai gaba ɗaya shine farillan, koko a'a idan mutum ya jefa da shida ya sami ya yi ijza'i, ko a'a dole akwai jini ko yanka a kansa. To wannan dai duka maganganu ne. Kuma shin jifan gaba ɗaya a jefa su ɗaiɗai, ko kuwa za ka iya ɗaukan su gaba ɗaya ka jefa haka? Kamar yadda muka sani, kamal ɗinsu dai shine a jefa da tsakuwa guda bakwai kowanne daban. To amma idan aka sami ƙasa da haka, malamai sun yi saɓani. Wasu sun tafi akan cewa akwai ɗan sadaka irin hafna ɗin nan a kansa, wasu kuma sun tafi akan cewa babu komai, sai dai in ya kai uku zuwa sama. Ina zaton wannan shine kaulin malaman Shafi'iyya. Idan ya kai guda uku zuwa sama, to akwai yanka a kansa, watan abin da ya bari ɗin. Sun ɗauki ɗaya da biyu a matsayin ma ƙaraba shai'a. To ala kulli halin dai jifa ɗaya ne daga cikin ibadu na aikin hajji masu ƙarfi, wanda yake nuni zuwa ga wato ibadan hajji ibada ce ta kawai mun ji mun biya Allah, ba tare da ƙoƙarin a hankalce nemo wa abin da kake yi hikima ko dalilin yinsa a shari'a ba. Duk da yake dole ba abin da ba wata ibada ta shari'a wanda ta wofinta daga hikima, to.
To amma a ibadan hajji gaba ɗayanta ta binu akan ta'abbud ne, watan kawai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ibadan ba tare da ƙoƙarin sanin menene ma'anan abin da ake yi din ba. Ko da yake wasu sun tafi akan cewa ina san an ruwaita daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa jifan ma ba wai dole ba ne sai an yi jifa da tsakoyin. Ko dai daga wasu daga cikin a'imma ko ba Nana Aisha ba, kawai abin da ake nema zikirin ne. An shar'anta jifan ne kamar yadda ya zo a hadisi saboda zikiri, saboda ambatan Allah. Saboda haka idan an sami zikirin a daidai wannan wajen, to shikenan an sami abin da ake so. Wallahu a'lam. Wa qala Jabir: rama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawman nahri duhan wa rama ba'da dhalika ba'da zawal. Wato manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi jifa yawmun nahri, wato ranan da ake jifan jamratul Aqaba kadai, ranan nahar, washe garin ranan Arfa, ko ranan da mu muke kiran shi ranan sallah, wato ranan yanka, ranan idi. Wanda hadisi ya ce shine mafificin kwanakin duniya. To ya yi jifa a wannan ranan duha, lokacin duha, wato da safe kafin a lokacin zawali, kafin rana ta kai tsakiya. Tun daga fitowar rana ta fito ta istiwa zuwa har lokacin da za ta kai tsakiya, wannan lokacin shi ake kira waqtul duha. Wa rama ba da zalika ba da zawal, kwanaki biyun bayan wannan kuma, ko kwanaki uku bayan wannan, ya yi jifa bayan zawali, wato bayan rana ta kai tsakiya lokacin sallan azahar kenan. To malamai sun yi maganganu akan ijza'in jifa kafin wannan lokacin, musamman na waɗannan kwanaki biyun bayan wannan ɗin. A ƙa'ida don cika ibada shine a yi koyi da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi. Wato ba a zuwa jifa sai bayan zawali, gara ma a jinkirta a yi har can kafin faɗawar rana da a yi kafin zawali ɗin. Da a yi kafin zawali, wato gara a bari a yi shi da yamma can da la'asar kafin rana ta faɗa, da a ce an yi shi kafin zawali ne. To amma wasu malamai sun tafi akan cewa kamar yadda za mu gani a hadisin da Sayyidina Isharan, hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, gashi da za mu karanta, cewa a maslaha taktadi, wato maslahan al'umma za ta iya bayuwa zuwa ga shugaban al'umma ya raba masu lokutan jifansu, matukan dai an sami jifa ɗin a ɗaya daga cikin awoyin rana, to shi kenan ta yi ko a wani lokaci aka yi, saboda a gujewa cunkoso da abin da zai kai zuwa ga rasa rayuwa. Wato abu ne da za a iya duba maslahan al'umma a zaɓa masu, a rarraba musu lokaci gwargwadon yadda zai haifar da samun aiwatarwa cikin, don in aka ce kowa ya zo ya jifa ba da zawal, musamman ba da zawal kafin azahar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, to kaga ai ba ma zai yiwu ba. Ba ma zai yiwu ba mutane miliyoyi su haɗu a daidai wannan lokacin, a ce a lokacin ake son duk a haɗu a jifa. To dalilin haka babu laifi shugaba ya duba abin da yake maslaha ga al'umma. Wato suna cikin abubuwan da shugaba yake da ‘yanci ya duba a cikin rayuwa, duk da ibadan hajji ibada ce ta'abbudiya kamar yadda yanzu muka faɗa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, amma duk da haka shugabanni sun riƙa dubawa. Mun sani Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Usman musamman ko ya duba abubuwa da yawa. Sayyidina Umar ya hana tamattu'i kafin Sayyidina Usman din ba, ya ce ba za a yi hajjin tamattu'i ba kwata kwata, bai yadda ba, ya hana zamanin sa. Kamar yadda aka sani an daina tamattu'i, ya yi doka, yana da dalilansa na hanawa a wannan lokacin. Sayyidina Usman kuma ya zo ya daina yin kasru, ya koma cika sallah a Mina. Ina zaton duk mun karanta hadisan ko, har Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin yake cewa hasbi min arba'in rak'atani mutaqabbalatan. Da aka ga gashi ya shi ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa raka'a biyu yayi, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ya ruwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu aka yi da shi. To amma kuma da aka zo Sayyidina Usman zai yi hudun, sai aka ga ya bi shi yayi hudun. Lafiya? Kai da ka ruwaitan mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyu yayi, sannan kuma ka zo Amirul Mu'minin yayi huɗu kuma ka bi shi kai hudun bayan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyu yayi, da yake malami ne. Yace to ai shikenan, na yi hudun, ina fatan a ciki Allah ya karɓi biyu. Eh, na yi hudun, amma ko da biyu a ciki Allah ya karɓa shikenan, alhamdulillah an sami abin da ake nema. Saboda ya gane, ya san cewa saba wa al'umma, ka duba sha'ira ce, ibada ce daga ibadun hajji, amma a zauna tare da al'umma ya fi zama farilla akan ya dage sai ya yi abin da yake ganin shine daidai, duk da ibada ne na daga cikin ibadu, amma kuma ya zama ya yi shakku asatta'a. Wannan fiqihu ne mai muhimmanci da muke matukan bukatan shi a da shi da ire-irensa a cikin zamaninmu. Allah ya taimake mu. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مسعر عن وبرة قال سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما متى أرمي الجمارة قال إذا رمى إمامك فرمه فأتت عليه المسألة قال كنا نتحين فإذا زالت الشمس رمينا. Wato an rawaito wannan hadisin ganan daga Abu Nu'aym, daga Mis'ar da isnadin sa dai daga Wabra, yace na tambayi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, cewa yaushe ne zan yi jifan shedan? Sai ya ce idza rama imamuka farmihi, duk lokacin da shugabanka ya sa maka kayi to kayi, duk lokacin da shugabanka ya yi to kayi, wato ka zama mai biyayya ga shugabanka. Duk lokacin da ya zaɓa ya ce lokacin da za ka yi kenan to kayi jifa a wannan lokacin. Kowane ne Imam ɗin kuwa, matukan dai shine shugaban al'umma, to a zama masu biyayya da shugabanni a cikin wannan. Fa'atu, saboda haka yanzu misali a nan kaga hukumomin da Allah subhanahu wataala ya baiwa hukunci a wannan ƙasan, duk da ba wai a immaci ne na musulmai ba, amma dai a yanzu su suke hukunci da wajen, to abin da suka tsara a cikin irin wannan ya shiga cikin wannan na idara ma Imamu ka farmihi, idan suka samar da wani tsari don hutawan alhazai, wato don maslahan alhazai, to ya wajaba a yi biyayya a cikin wannan, baya cikin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa atu alaihi mas'ala, sai na maimaita masa tambayan. Qala kunna natahayyan, ya ce mun kasance muna jiratan lokaci, wato muna bibiyan lokacin da fa idza zalati shamsu, idan rana ta yi zawali, tana yin zawali, mukan kasance muna zaune muna jiran zawalin ta, da ta yi zawali sai mu je mu yi jifa. Wato yana nufin kwanakin bayan yawmun nahri, wato ba na ranar nahar ba, dan babu shakka a nan yana nufin na sauran ranakun ne a guda biyu kamar yadda muka ce, ko guda uku, ya danganta da adadin da mutum yake so ya jifa. Idan guda biyu ne, kaga gaba ɗaya zai jifa da tsakuwa 49 kenan. Idan kuma kwanaki ukun yake so, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat wa man ta'ajjala fi yawmaini, kwana biyu kenan, wa man ta'akhkhara man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Kaga idan ya so ya jinkirta kuma, to shi ma sai ya zama tsakuwa 70 kenan, wato ƙarin 21 akan waɗancan 49 da ya tsinto da farko. Zai tsinci 70 kenan maimakon 49. Babu ramil jimari min batnil wadi. Wato wannan babin yana magana akan jifan jimar. To amma a nan jimar ba shakka yana nufin jamratul Aqaba, domin ba duka jimar ɗin ne suke batnul wadi ba. Jamratul Aqaba wacce take ƙarshe ita ce take batnul wadi. Wato in an ce batnul wadi, wato can ƙasan, kasan yanayin yadda garin Makka take, kaman ba zan misalta ta da to, amma dai kaman dai garuruwa irin su Abuja, irin su Jos, garin da ke da tudu da kwari da kuma sahal. Wato wani wuri kaga an gangara kwari daga dutse, wani wuri to batnul wadi can ƙasan.
Inda yake can ƙasa, daga can nan ne ƙasa gaba ɗaya. To ita inda Jamratul Aqaba take tana kwari ne, ƙarshen kwari ɗin. To in za a yi jifan ya zama daga kwarin, ba za ka zo kana saman dutse kawai ka iso ka hango jamra shikenan ka fara, wato ba gama gangarawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da ya gama gangarawa a Batnul Wadi ya tsaya ya yi jifan Jamratul Aqaba. To amma a nan malamai sun yi magana akan kamar yanzu misali yanda aka samar da suto, ko za a iya jifa a ground floor ko a mahawa na farko, kamar hadda na biyu ma, ko ba ma hawa ɗaya ba ne ko? To shin ya shafi wannan ko bai shafa? Da yawa sun tafi akan ya shafa. Idan za ka iya jifa daga ƙasa ɗin, to shine mafifici. Amma idan baka sami hali ba kai dan shine ka sami batnul wadi, ya zama kayi jifa daga wato ƙasa gaba ɗaya na wannan wadi ɗin. Amma idan baka sami dama ba ya zama sai a hawa na farko ko na biyun zaka yi jifa, babu komai, abin da ya samu. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد قال: رمى عبد الله من بطن الوادي، فقلت: يا أبا عبد الرحمن، إن ناسا يرمونها من فوقها، فقال: والذي لا إله غيره، هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة صلى الله عليه وآله وسلم. قال عبد الله بن الوليد: حدثنا سفيان عن الأعمش بهذا. وانا حديث جانا da isnadin shi daga Muhammad ibn Kathir daga Sufyan. Sufyan anan shine Al-Thawri, zuwa Abdullahi. Abdullahi anan shine Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu da muka ambata yanzu. Dan ga yana a bayyane ne ko isnadin na mutanen Iraq ne. Wato yayi jifa shi Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin daga Batnul Wadi, sai da ya je ƙasa sannan yayi jifan. Sai shi mai riwaya daga wurin shi Abdurrahman ibn Yazid ya ce mashi, Ibrahim kamar yadda muka sani shine An-Nakhai, ya ce masa, ya Aba Abdurrahman, inna nasan yarmuna min fawqi. Ya ce amma mutane kuma fa ana samun akwai wasu mutane suna jifa daga sama, wato ba za su bari su gangara can ƙasan wadi din ba, suna jifa daga sama kafin su kai ƙasan wadi. Faqala, sai sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ya ce, wallazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, hadha maqamul ladhi unzilat alaihi suratul baqara. Yace wannan shine matsayi wajen da wanda aka saukar wa suratul baqara ya tsaya, inda na tsayan nan wanda aka saukar wa suratul baqara, watan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suna ta magana akan me yasa ya ambaci suratul baqara. Wasu suka ce kamar Muhammad ibn al-Munayyir ko ya ce saboda a wannan surar ne aka ambaci jifa din. Amma Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce to amma shi dai iyakan ilimin sa ya duba bai ga inda aka ambaci jifa saboda ladabi bai ce a ba gaskiya bane, ba inda aka ambaci jifa a suratul Baqara. Sai ce iyakan ilimin sa dai bai gani ba. To amma kuma gaskiya Muhammad ibn Munayyir a gani na, saboda ai wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat ɗin nan ai ambatan jifa ne, istibtanin ambatan jifa ne, domin ai kamar yadda muka ce dama jifan zikiri tare da jifan ake nufi. Shi yasa wasu malamai ma suka ce inda zaka yi zikirin ma baka jifan ba ma ajza'aka ko, saboda haka jifan ma ɗaya daga cikin sha'air ne da ake so ka koyi jifan, kana jifan kana ambatan Allah, kana kabbara Allah subhanahu wataala. Saboda haka wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin ya ƙunshi ambatan jifa a cikin ambatan wannan zikirin. Wallahu a'lam. Saboda haka dai an ambata din kenan. Kuma babu wata sura wanda ta yi tafsilin ayyukan hajji irin suratul Baqara.
Har suratul hajji ma da aka kira ta suratul hajji ba ta yi tafsilin ayyukan hajji kamar yadda suratul baqara ta yi ba. Wa atimul hajja wal umrata lillahi zuwa ƙarshen ayoyin da suka yi bayanin wannan. Kaga yana cikin dalilan Sayyidina Umar ko ci wannan wa atimul hajja wal umrata din, yace ai to tunda shi ya hana tamattu'i, yace saboda an cewa atimul hajja wal umra, dan haka ta yaya mutum, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suktul hadiya wala ja'altuha umratan, kuma kowa ya sani a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya masahabai umurni su yi, kuma da yawa suka yi wannan bi wannan umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Amma shi dai ya zo da wancan illan anakhruju ila minan wa madhakiruna taqturu maniyan, yace a kai a'a ba za a yi abu ba, kuma ai gara mutum ya cika umransa, haka kuma in hajji ya ɗauko niyya ya cika hajjinsa. A wanda yake ijma'an ko in ce wajen mafi yawan malamai wannan umran ta fi lada, umran da aka taso mata musamman saboda wa atimul hajja wal umrata, aka taso mata musamman daga gida aka zo aka yi ta, ba ta daidai da umran da aka haɗa ta da aka shigar da ita cikin aikin hajji. To ala kulli halin da yace unzilat alaihi suratul baqara, wanda aka saukarwa suratul baqara. Wa qala Abdullah ibn Walid haddathana Sufyan an al-A'mash. Wata Abdullah ibn Walid ma ya ruwaci wannan hadisin ya ambace shi, haddathana Sufyan an al-A'mash, wancan Muhammad ibn Kathir ya ce akhbarana Sufyan, wata akwai mutaba'a kenan ga Muhammad ibn Kathir a cikin wannan hadisin. Babu ramil jimari bi sab'i hasayatin, wato wannan babin yana magana akan jifan jimar din da duwatsu guda bakwai, da duwatsu guda bakwai, kamar yadda nace shine sunna, kowace jamra ana jifanta da dutse bakwai ne, amma idan aka sami faɗin ɗaya haka ko kuma a kuskure an haɗa biyu cikin ɗaya an jefa su ko makamancin wannan, wasu da yawa daga malamai suna ganin yayi ijza'in shi. Abu Hanifa ma a wajensa idan ma ka haɗa duka ma ka jefa, ka haɗa su duka a hannu ma ka jefa su sun yi ma. Tunda dai an sami bakwai ɗin, bakwan ka jefa gaba ɗaya. ذكره ابن عمر رضي الله تعالى عنه مع النبي صلى الله عليه وسلم كان لما غني a hadisin da سيدنا عبد الله بن عمر يا أنبتا أبايا. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه انتهى إلى الجمرة الكبرى، جعل البيت عن يساره ومنا عن يمينه ورمى بسبع وقال هكذا رمى الذي أنزلت عليه سورة البقرة. Wato wannan hadisin garen da isnadin shi shi ma dai na kufiyun daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, ya ce a manzo Allah sallallahu, wato shi Abdullahi ibn Mas'udin din ya tafi har ya kai zuwa ga jamra din, jamratul kubra, wato jamratul Aqaba din kenan, ya wuce jamratul ula, ya wuce aljamratul wusta, ya je aljamratul Aqaba wacce ita tafi kusa da Makka daga Mina ko? Da wannan dai sananniya ce jamratul Aqaba ga duk wanda suka taba zuwa hajji. Ja'ala albaita an yasari, wato da ya je maimakon ya je mata haka kai tsaye ya fuskance ta, ya sa ta tsakanin shi da alƙibla. Ina fatan mun fahimta. Ko ya je mata ta hannun dama, ya zama alƙibla Makka tana damansa, a Mina kuma tana hagunsa. To, ko ya juya mata baya, ya juya wa alƙiblan baya, ya kewaya, ya maida ta ya wace ta kuna, sannan ya juya jefe ta, a'a, sai ya je ta hagunta. Sai ya zama Ka'aba ko alƙibla ko Makka tana hannunsa na hagu kenan, Minan da ya baro tana hannunsa na dama, sannan ya tsaya ya yi jifa a nan wajen. Ina fatan mun fahimta. To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa nan wajen shine wajen tsayuwa a jifa, amma duk inda aka tsaya aka yi jifa kuma yayi. Ba wanda ya ce in an tsaya a sauran wuraren Bal akwai ma malaman da suka tafi akan a'a, ka fuskanci dutsen ne ka sa shi a gaba tsakaninka da haram, kai jifan shine yafi. Wasu kuma suka ce a'a a'a, ya za a sa a dutse tsakanin mutum da haram, wato jamratul Aqaba, a jefe shi kamar ana jefin barayin alqibla? A wannan ba ladabi ba ne, ko ba a jifan barayin alqibla. A ga nan ma har busak Allah subhanahu wataala ya hana a yi ta barayin alqibla, duk da Allah bai keɓanta da wani waje ba, amma ga nan ya ce idza basaka ahadukum fi salati fala yabsuq tijaha alqiblati, ko fa inna Allah tijaha alqibla, ko fa inna Allah tijahahu, kada ya kaki ta barayin alqibla saboda girman barayin alqibla. Dan haka suka ce abin da ya dace ya juya baya, dan haka ya wuce jamra din sai ya je ya juyo mata baya, sai ya jifa, ya zama ya sa alƙibla ta bayansa kenan, kaga sai ya jefi shedan da kyau kenan a wannan yanayin. Wasu kuma suka ce a'a, yanda sayyidina Abdullahi bin Mas'ud din ne ya zauna, wannan shine kaulin jamhur, ya tsaya ya jifan, to nan ne yafi dacewa, musamman a hadisai da yawa sun yi nuni da tafsil kamar yadda za mu gani a gaba, har sai da akwai wata shajara wanda yake a lokacin akwai ta, sai da ya je muhazatin ta ya tsaya ya ɗan wuce ta kaɗan, saboda kaga ta yi nuni da ainihin wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya. To amma dai kamar yadda ya zo a Arafa da Mina, wa qaftu hahuna wa Arafatu kulluha mawqifun, saboda haka duk inda mutum ya tsaya yi jifa, jifansa ta yi, amma dai mafi dacewa shine wannan wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, watan wannan fuskan ya zama Makka tana hannun hagun mutum, Madina da Mina yana hannun daman mutum, sai ya yi jifa daga wannan ɓarayin. Warama bi sab'in, ya jifa ita jamratul Aqaba da hasiyat hasaya guda bakwai. Qala haka da rama alladhi unzilat alayhi suratul baqara, ya ce wallahi a haka wanda aka saukar wa suratul baqara yayi jifa. Nan ma ya ƙara maimaita suratul baqara saboda kamar yadda muka ce wallahu alam kila latifar ita ce a wannan surar ne aka yi tafsilin mas'alolin jifa, ko a cikinta ne aka ambaci jifa dumnan cikin ambatan zikiri wadhkurullah fi ayyamin ma'dudat. Babu marrama jamratul Aqaba fa ja'ala al-baita an yasarihi. Wato wannan babin yana magana, kaga can dai hadisi ɗaya ne, mawdu'i ɗaya ne, amma yana bambantawa a cikin anawin ɗin domin ciro kamar yadda muka sani al-Imam al-Bukhari daga cikin fiqhunsa, ina yawan faɗi fiqhun anawin ɗinsa, daga cikin karatun littafin Bukhari fahimtan yanda anawin ɗin ya bawwaba abu littafinsa. Yawanci kuma yakan bawwaba ne sannan ya nemo hadisin da ya dace da wannan babin ya aje. Shi yasa za a ga ba hadisi ɗaya yana yawan maimaituwa, sai ya ta maimaituwa abuwab da yawa. Dan idan ya fitar da babi, to duk wani hadisi na farko in akwai wani ayan alƙur'ani wanda ya ambaci wannan zai kawo shi a matsayin kaman unwan far'i. In akwai hadisi wanda bai haɗa sharaɗinsa ba, wanda ya magana bai cika sharaɗinsa ba, wanda ya magana akan wannan babin, wani lokaci ko ma ya kira babin da unwanin wannan hadisin wanda yake ya zo amma ba a sharaɗinsa ba, ko kuwa ya faɗe shi mu'allakan, kaman can ga baya da aka ce zakara Ibn Umar ko qala Jabir, irin wannan. To sannan daga nan kuma sai ya kawo hadisansa wanda suka cika sharaɗinsa a bisa wanda suke musnadai. To don haka dai duk magana ɗaya ce, amma dai ya kawo wannan saboda shi ma ga nashi hukuncin. Haddathana Adam, haddathana Shu'ba, qala haddathana Shu'ba, qala haddathana al-Hakam an Ibrahim an Abdurrahman ibn Yazid annahu hajja ma'a ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu فرآه يرمي الجمرة الكبرى بسبع حصيات فجعل البيت عن يساره ومنا عن يمينه ثم قال هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. شنو دي معنى حديث da muka kaddama? Wallahu a'lam. Babun yukabbiru ma'a kulli hasatin takbiratan. Wato wannan babin yana magana akan tare da kowace hasa za a yi takbiri Allahu Akbar a lokacin da ake jifa. Wato lokacin da ake jifawa ba kafin a yi jifan ba, Allahu Akbar a jefa. Wallahu alam. حدثنا مسدد عن عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال: سمعت الحجاج يقول على المنبر: السورة التي يذكر فيها البقرة، والسورة التي يذكر فيها آل عمران، والسورة التي يذكر فيها النساء. قال: فذكرت ذلك لإبراهيم فقال: حدثني عبد الرحمن بن يزيد أنه كان مع ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حين رمى جمرة العقبة، فاستبطن الوادي حتى إذا حاذى بالشجرة اعترضها، فرمى بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة، ثم قال: منها هنا والذي لا إله غيره قام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. In muka lura za mu ga akwai ɗan bambanci kaɗan na lafuzza saboda dalilin riwaya, amma dai ma'anan duka ma'ana guda ɗaya ne, wato takbiri tare da kowane hasa. An ruwaici wannan hadisin ganan daga Musaddad ibn Musarhad da isnadin shi dai haka har zuwa al-Amash. Ya ce Al-Hajjaj, sananne ne dai, Al-Hajjaj ibn Yusuf ya hau minbari yana hutuba, sai baya so ya ce suratul Baqara ko suratul Namli ko suratul Nisa'i. Yana jin wai kaman wannan yana wa magabata gyara a cikin dan me za a jingina suran zuwa ga waɗannan a ce suran su, maimakon haka sai dai a ce as-suratul lati yuzkaru fiha al-baqara, maimakon a ce suran sanuwa sai dai a ce surar da aka ambaci sanuwa a ciki, surar da aka ambaci mata a ciki, suran da aka ambaci a tururuwa a ciki, suran da aka ambaci zuma a ciki misali. Amma ba za a ce a suran a jingina wa waɗannan ɗin ba, suran da aka ambaci Ankabut a ciki. Menene Ankabut ma? Girgizo a ciki. A السورة التي يذكر فيها البقرة، والسورة التي يذكر فيها آل عمران، والسورة التي يذكر فيها النساء. سورة da ake ambata, domin kamar yadda muka sani tasmiyatu suwar akwai saɓani cikin tauƙifin su, amma dai a ƙauli mafi rinjaye ba duka ne tauƙifiyya ba. Wasun su ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ambace su, ya ce su, ya ce kira su kaza, a saka a sura kaza, ko amma ba wai duka ne a tauqif ba. Fa zakartu zalika li Ibrahim, ya ce sai na ambaci wannan ga Ibrahim. Ibrahim shine an-Nakhai. Sai ya ce Abdurrahman ibn Yazid ya faɗa mun cewa yana tare da Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan hajjin da Yazid da Hajjaj ya hau yayi wannan abin shine hajjin da ya umarni da shiga da takobin da aka soki sayyidina Abdullahi Ibn Umar, har Hajjaj din ya zo gaishe shi yana ce mishi waye soke ko ya ce kai ka soke ni, saboda kai umarni da shiga da takobi. A duk da ya sanya sayyidina Abdullahi Ibn Umar mufti a shekarar, ba abin da yake yi sai yana koyi da sayyidina Abdullahi Ibn Umar, ya ga saboda umarnin Amirul Mu'minin ko khalifa na wannan lokacin. To amma duk da haka dai bai sa wannan ya zama mashi dalili na rashin faɗa masa abin da yake shine daidai.